Kwana ya ƙare: Wani babban ɗan sanda ya mutu cikin ofis, an faɗi abin da ya faru. Wani DPO na 'yan sanda a jihar Legas mai kula da caji ofis na Ijanikin ya riga mu gidan gaskiya ranar Alhamis. Rahotanni sun ce CSP Bolaji ya rasu ne bayan ya yanke jiki ya faɗi ba zato ba tsammani a ofishinsa. Har yanzu rundunar 'yan sanda ba ta ce uffam ba kan lamarin, amma wani ɗan sanda ya faɗi abin da ya faru. Shugaban 'yan sandan, wanda aka fi sani da DPO na caji ofis ɗin Ijanikin a jihar Legas, CSP Bolaji, ya riga mu gidan gaskiya. Rahotanni sun nuna DPO ya yanke jiki ya faɗi ba zato ba tsammani a ofishinsa, kuma rai ya yi halinsa tun kafin a kai ga zuwa asibiti ranar Alhamis. Jaridar Daily Trust ta tattaro cewa rasuwar babban ɗan sandan ta jefa jami'an caji ofis ɗin cikin jimami da alhini. Yadda ɗan sandan ya mutu a ofis. Wani ɗan sanda da ke aiki a caji ofis ɗin ya yi magana bisa sharaɗin a sakaya sunansa, ya ce an kai gawar wannan DPO zuwa ɗakin ajiyar gawa, kwatsam ya yanke jiki ya faɗi ranar Alhamis kuma mun yi gaggawar kai shi asibiti, amma abin takaici rai ya yi halinsa, inji ɗan sandan. Har kawo yanzu da muka haɗa wannan rahoto, rundunar 'yan sandan reshen jihar ba ta fitar da sanarwa a hukumance kan rasuwar DPO ba.